Zan ba wa 'yar gata wani labari. Kafin aiko Manzo sallallahu alaihi wasallam da saƙon addinin Musulunci, ta kasance a wancan lokacin mace ba komai ba, ba a ɗaukanta a matsayin 'ya abar alfahari, balma ana ganinta a matsayin abar kunya. Ba a ɗaukanta a matsayin mace mai daraja da ƙima da take da haƙƙoƙi da iyakoki. Ta kasance wulaƙantacciya, ƙasƙantacciya kaɗai abar more rayuwa. Ba a ɗaukanta a matsayin wadda take da haƙƙi idan miji ya faɗi ya mutu a ɗauki wani abu na dukiyarsa a bata a matsayin gado. Balma ta kasance wadda ita ma cikin kayan gado take shiga a raba da ita. Ba ta da haƙƙin ciyarwa, ba ta da haƙƙin tufatarwa, ba ta da komi na ƙima da daraja. Wanda aka ce an haifa wa 'ya mace shiga tashin hankali da zulumi yake yi. Idan zuciyar shi ta kai ƙeƙashewa ma sai ya ga ba abin da zai yi mata face ya binne ta saboda abin kunyan da ya same shi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana cewa kafin zuwan Musulunci ba ma lissafa wa mace wani abu na muhimmantawa ko na kimantawa, har sai da Musulunci ya zo ya shirya musu abin da ya shirya musu kuma ya raba musu abin da ya raba musu. Shi ya sa a wancan lokacin sukan ce wai ya za mu yi mu ɗauki abin da yake baya iya ɗaukan takobi domin kare gidaje da kare ƙwayaye mu bashi wani matsayi ko daraja? Aka wayi gari addinin Musulunci ya zo ya tsamo wannan baiwar Allah ko wannan halitta, ya mayar da ita 'yar gata cikakkiya ta gaba da baya kuma ta kowane ɓangare na rayuwanta, wanda ya bambanta ta da waccan ƙasƙantacciya wadda take kafin zuwan Musulunci. Don haka ke 'yar gata ce.